A yau ne Abu Ubaida, kakakin bataliyar ƙasar, ya bayyana bayan ɗaukar watanni ba a jin sautinsa sai dai rubuce-rubuce. Kuma ta waje ne muke gaya muku cewa Abu Ubaida yana nan, muke kwantar da hankalin mutane. A ganin rubuce-rubucensa duka dalili ne akan yana nan. Inda ya mutu to da ba a ga sakonninsa ba, da kafafen yaɗa labarai manya ba su riƙa nakalto su a matsayin rubuce-rubucensa ba, domin lokacin sukan riga sauran mutane sanin abin da ya faru kafin ma a sanar a Abu Ubaida ya yi maganganu masu tsayi na kimanin minti 25. Za mu taƙaice su kuma za mu raba tarjamar maganarsa a gida biyu, da haka za mu taƙaita da abin da ya samu. Gabanin tarjamar maganganun Abu Ubaida, waɗanda duka maganganu ne akan nasarorin da suka samu tare da irin kisan kiyashin da Isra'ila take, tana wahami, tana zaton cewa hakan zai dakatar da su, tare da manta abin da ya faru a tarihi a baya, da manta mecece manufarsu da tsare-tsaren su suke da manufarsu take da ƙwarewarsu. Duka waɗannan bayanai ne da waɗanda za mu je su a cikin wato tarjamar maganganunsa da kuma sauran bayanai waɗanda su zo a shiri na gaba. A gabanin haka na faɗa muku cewa dakarun Alƙasam da sauran bataliyoyi sun ci nasara hare-hare manya-manya akan Isra'ila ɗaiɗai har guda takwas waɗanda muka reriyo muku. Hari na farko shine harin rokoki da bataliyar Alƙasam suka kai da rokoki samfurin M90 a birnin Tel Aviv. Birnin Tel Aviv a yau ya sha ruwan rokoki wanda ya ɗauki hankalin mutane, wanda suka ce raddi ne, wato martani ne ga kisan kiyashin da 'yan Siyoniya ke yi a kan fararen hula da kuma tarsasa fararen hula 'yan ƙasar su yin gudun hijira. Sun saki bidiyon da suka yi ruwan waɗannan rokoki waɗanda ba za mu saka muku su ba a nan. Wasu na ta tambaya cewa me yasa ba mu saka irin waɗannan bidiyo, gashi nan manyan gidajen talabijin da sauran suna saka. Abin da za mu ce muku, mu da su daban ne, manufofin su daban, namu daban. Abin da wasu kafafe za su yi su zauna lafiya, mu mun yi za mu iya fuskantar matsala. Haka zalika akwai dokoki na kowa da kowa. To saboda kowa da irin dokokin da aka yi masa da abin da wani in ya kiyaye, a wani in ya aikata ya yi daidai, abin da Bahaushe ke cewa abin da wani ya rawa za a bashi kuɗi, idan wani ya yi duka zai ci. So saboda haka muke kiyaye da saka wasu, yayin da waɗanda muke sakawa ma kuke ganin muna canja musu fasali. Na'am, akwai yan uwa abokan aiki waɗanda muka san su da yawa, wasu daga cikin Larabawa, wasu Turkawa da sauransu. Mun jima muna tare da su, kwatsam sai kaga ka daina ganin su, bayan bibiya sai ka ji labarin an kawar da su ne. Da haka idan ba so kuke irin haka ta faru da mu ba, ku da damuwa don ba mu saka muku bidiyoyi ba. Wannan fa kasancewar YouTube suna cikin mafi adalcin wato ko shafuka, ba wani platform da yake da adalci na gaskiya irin YouTube, waɗanda suke kiyaye haƙuƙuwa na ainihin ma'aikatan. Idan kuskuren wata tasha ya yawaita wajen hakaito irin waɗancan bidiyoyi a haƙiƙanin yadda suke, wannan ko da bai shafi Turawa ba, ko da ya shafi wasu waɗanda suke nuna zub da jini ko kisa ko harba yaƙi ko hargitsi, idan ya yawaita wannan yana iya bayuwa ga rasa wannan tasha har abada, domin hakan ya saba dokar su. Hari na biyu, harin da dakarar Alƙasam suka kai inda suka yi ce suna gumurzu, sun sha gumurzu, sun fafata wato da dakarun Yahudawa a masafatu sifir, wato yaƙin gaba da gaba kenan, a sansanin soji a sansanin Jabaliya na 'yan gudun hijira da ke arewacin zirin Gaza. Sun ce kuma sun ci nasarar kashe sojojin Isra'ila tare da raunata wasu. Hari na biyu, harin da bataliyar Ƙasam ɗin da kuma ma sai kai akan wata tanka Merkava, sun ce Merkava Foce, suka tarwatsa ta ta hanyar amfani da makami masu linzami na yasin masu lamba 105. Wannan ya faru arewa maso gabas na sansanin Barij, tsakiyar zirin Gaza. A wannan shine hari na uku. Sai hari na huɗu shine yanda dakarar ƙasar suka sanar da cewa su ma sun nike, ko da ke duk su din ne dai muke ta faɗin har-haren su har yanzu. Alƙasam sun sanar da cewa sun nike sojojin ƙasan Isra'ila da ke kutsawa a sansanin Barij a tsakiyar zirin Gaza ta hanyar harba musu makamai masu linzami na motor shells. Waɗannan wasu ne ba waɗancan ba, mana sun tarwatsa tankan Merkava, sun yi gumurzu da wasu a yankin, sun kashe su, nan ma kuma ga wasu. Haka zalika bataliyar Ƙasam sun sanar da cewa da haɗin gwiwar Saraya al-Quds da wasu daga cikin ƙungiyoyin muƙawama, wato 'yan gwagwarmaya, sun ci nasarar wato ku halaka tawagar sojojin Isra'ila. Suka ce sun kashe wato akalla kimanin mutum 10 da tare da raunata wasu ta hanyar harba musu babamai. Suka ce mun zubar da su, wasu an kashe, wasu an raunata. Haka zalika bata wannan shine hari na bakwai. Batalar ƙasar sun da cewa sun tarwatsa tankar Merkava guda biyu ta hanyar ta mata da bama-bamai waɗanda suke kiransu da suna wato abuwatun aradiya, sun tada musu da waɗannan bama-bamai sun halaka su. Haka zalika sun ce sun yi amfani da makamin yasin mai lamba 105 a wajen yin wannan hari. Wannan ya fara a yankin arewa maso gabashi na sansanin Barij a tsakiyar zirin Gaza. Wannan hari yanki ya fuskanci har-hare masu yawan gaske. Wato sansanin Barij a wannan karan ya fuskanci wato matsin lamba daga sojojin Isra'ila, yayin da su kuma suka haɗu da tirja mai munin gaske daga 'yan gwagwarmaya har sai da ta kai ga sun rasa rayuka tare da raunata. Haka zalika hari na takwas sun sanar cewa wato sun tarwatsa ta motar sojoji mai sulke ta hanyar harba mata makamin yasin mai lamba 105. Wannan ya faru a yankin Tawam da ke arewacin birnin Gaza. A hari na takwas na kuma ƙarshe sun sanar cewa batalar Kasam sun harbe wani sojan Isra'ila a yankin Tawam da ke arewacin zirin, wato da ke arewacin a birnin Gaza. Wannan sojan Isra'ila shi ma sun saki bidiyon sa wanda aka ga yadda suka harbe shi. Banda wannan da wasu bidiyo waɗanda suka saka waɗanda ba za mu samu damar saka muku su ba a cikin wannan shirin a yanzu. Ba ta bata lokaci ba, bari mu tafi kan tarjamar maganganun Abu Ubaida. Za mu taƙaice su kamar da muka yi muku alƙawari saboda suna da yawa, sannan za mu raba su biyu sai a gobe insha Allahu ta'ala idan muna da lokaci za mu ƙarasa muku.
بعد عام من بداية معركة طوفان الأقصى والحرب الصهيونية على أهلنا وشعبنا، نخاطبكم من غزة.
Yake cewa bayan shekara guda da fara yaƙin ambaliyar Kudus da yakar al'ummar mu da 'yan Sihiyoniya suke yi, muna muku magana daga nan Gaza wacce ta gagari makiyanta, wacce ta ga zamanin ƙungiyar da ake taimaka, wacce wanda ya ƙi taimaka mata ba zai cutar da ita ba har sai alkawarin Allah ya zo. Yau shekara ɗaya da aiwatar da aikin soji na jarumta mafi ƙwarewa da nasara a wannan sabon zamanin, harin da aka kai kan ƙungiyar ta'addanci mai laifi wacce aka ƙarfafa da dukkan makamai da bayanan asiri. Aikin soji ne da ya girgiza makiya 'yan Sihiyoniya ya canja fasalin wannan yankin. Harin da muka bugi makiya bugu mai yawa bayan sun gama shirin za su daki 'yan gwagwarmaya duka mai girma a Gaza. Bayan ta'addancin sa Kudus ya kai matuƙar hatsari wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Bayan makiya sun kutsa birane, sun keta dukkan alfarma, sun yi ta'addanci akan fursunoni tare da ƙaƙoba takunkumi ga Gaza. Duk bayan wannan suka yanke shawarar kai hari na dabaru akan 'yan gwagwarmayar Gaza. A yau abin da ya faru a wannan yankin bayan shekara ɗaya da yaƙin ambaliyar Kudus shine kamar haka. Al'ummar Falasɗinawa jarumai ne a kowane labarin jarumta, su ne waɗanda suka hana Gaza kunyata saboda girman 'yan ƙasarmu duk da irin damkar da makiya ke musu da ayyukan zalunci da ta'addanci da ake musu da taron dangi wanda Amurka ke jagoranta da wasu ƙasashen yamma. Sannan a kewaye da Falasɗinu akwai jama'ar da suke yaƙi domin taimakon al'ummarmu, suke yaƙar makiya kai tsaye, suke sababa musu munanan asarori daga Lebanon kafaffiyar ƙasa da Yaman 'yantacciyar ƙasa mai yaƙi da Iraki birnin wayewa da girma. Jiragen yaƙi marasa matuƙa na Lebanon da Yaman da Iraki da rokoki suna yawo a sararin samaniyar Falasɗinu wacce aka mamaye, wacce ake kira Isra'ila. Suna kai hari kan sansanoni da muhimman gurare na makiya. Suna rusa ƙarfinsu na tsaro da na kare kai, suna sabbaba musu asarori na tattalin arziki da sojoji masu yawa, suna tilasta musu gudun hijira. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana gumurzu da makiya 'yan Sihiyoniya, tana kai musu hari mai taken alkawarin gaskiya na ɗaya da na biyu. Rokokin ballistic suna sauka akan sansanonin sojin makiya da abin da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihi na karya dokokin da makiya suka gindaya tare da sauran ƙasashe da ƙasashen wannan yankin ba tare da an yi wa Isra'ila wata ƙuba akan ta'addancin da take aikatawa ba. Kuma jarumi Mahir Aljazi ya kunna fitilar haskaka Jordan mai asali. Society makiya 'yan Sihiyoniya yana kasancewa a wannan duniyar kamar society na dabbobi masu kisa waɗanda aka nisanta su da dukkan mutane da ke rayuwa a ban ƙasa. Mutane ne da ba su da wani aiki sai kisan kiyashi. Kuma ba kowa yake karfa musu gwiwa ba sai ƙasar Amurka wacce komai daɗewa za ta rushe. Duk wanda ya duba yanda yanayin yaƙin yake tafiya ya san cewa nasara da kyakkyawan ƙarshe yana tare da al'ummar mu. Yahudawan Sahiyoniya mutane ne da ba su taɓa rayuwa a wannan yankin na shekara guda ba, ba tare da an yaƙe su an sha gaban su domin tuna musu da cewa sun sace ƙasar Larabawa ne, sun mamaye ƙasar mu wacce asalin mu yake tikewa da ita dubunnan shekaru. Ya ku al'ummar mu 'yantattun duniya, duk da kasancewar muna yaƙi ne ba na sa'a da sa'a ba, muna yaƙi ne da mutanen da suka rasa dukkan ɗabi'un mutane kai har ma da ɗabi'un dabbobi. Shekara ɗaya cikakkiya wacce take cike da jarumtar mayakanmu. Duk inda suka ci karo da sojojin maƙiya suna kai musu hari, haka zalika suna kai hari kan matsugunansu ko taron su ko tankokin yaƙin su, suna fuskantar su da harin jarumta wanda ba a taɓa ganin irinsa a tarihin wannan zamanin cikin ƙwarewa da jarumta a dukkan yankunan Rafa da Khan Yunus da Gaza. Da izinin Allah mun zubar da gawawwakin dubunnan sojoji tare da raunata wasu, kuma mun lalata ɗaruruwan tankoki da motoci masu sulke da buldozojin yaƙi. Mun kai hari kan sojojinsu da salon kwanton ɓauna da harbi daga nesa da karawa ta gaba da gaba cikin jarumta. Kuma muna ci gaba da yin abin da ba su zata ba a lokutan da suka dace. Hamas suna gabatar da shahidai daga cikin dakaranta har ma da shugabanninta, kuma mayar da hankali da makiya 'yan Sihiyoniya suka yi wajen kashe jagorin gwagwarmaya a gabansu akwai shugaban Hamas Ismail Haniya, babban mujahidi, rahamar Allah ta tabbata a gare shi, da babban jagora shahidi Sayyid Hassan Nasrallah, babban sakataren Hezbollah, da sauransu daga cikin ayarin shahada a kowane yanki. Hakan babban dalili ne akan cewa makiya ba sa fahimtar darussan tarihi, balle hakikanin abin da yake faruwa, balle kwarewa da manufar al'ummar mu. Farin cikin da suke yi da yin kisan gilla yaudarar kai ne, kuma farin ciki ne gajere. Duk kisan gillar da za su yi, inda a ce hakan nasara ce, Da sun ga bayan Hamas tun bayan kashe Sheikh Izzuddin Al-Qassam a yankin Jenin baya da shekaru 90 da suka gabata. Inda a ce kisan gilla nasara ce, da bataliyar Al-Qassam ba su ci nasarar zartar da harin 7 watan Oktoba ba bayan shekaru 20 da kashe manyan waɗanda suka kafa Hamas da 'yan gwagwarmayar ta. Inda a ce rusa gidaje da hucewa akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba zai dakatar da 'yan gwagwarmaya, da jarumanta ba su rinka tumurmuza sojojin maƙiya akan kowane titi da lungu ba bayan yaƙin kisan kiyashi na dabbanci da suke aiwatarwa. Da taimakon Allah, kashe jagora ɗaya yana haifar da jagorori masu yawa, kashe ɗan gwagwarmaya ɗaya yana haifar da 'yan gwagwarmaya 10, kashe shahidi ɗaya yana haifar da 'yan gwagwarmaya 1000. Bayan haka, bayan shekara ɗaya da fara yaƙin ambaliyar Kudus, muna tabbatar da abubuwa kamar haka. Na ɗaya, abin da yake faruwa na haɗin kai da haɗin gwiwa a wannan yankin na harin Yaman akan jiragen ruwa da aikin sojin Lebanon da na Iraki, duk da irin kisa da ta'addanci da ake yi wa al'ummarsu, wannan sadaukarwa ce a bar yabawa. Muna goyon bayan su tare da miƙa musu gaisuwa. Mun yarda da jarumtakar ku da ikon ku wajen janyo wa maƙiya asarori, kamar yadda Shahidi Hassan Nasrallah ya yi alkawari. Bayan kun kashe sojoji, kun harba rokoki da jirage marasa matuƙa akan maƙiya har sai da suka sha da kafar su. Muna da yakinin cewa za ku cika aiki da taimakon Allah idan maƙiya suka ci gaba da wawanci akan ƙasar Lebanon mai girma. To uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Wannan shine abin da ya samu daga tarjamar maganar Abu Ubaida. Insha Allah gobe za mu ƙarasa muku abubuwa guda biyu. A gurguje cikin abubuwan da ya faɗa a baya, in mun fahimci bayanansa, yana ƙoƙari ne tabbatar da irin nasarorin da suka samu tun bayan harin 7 watan Oktoba, wanda suka shammaci Isra'ila suka yi musu abin da ba su taɓa zato ba, kuma wanda zai zo nan gaba ya fi muni, suna da shirin haka. Yana mai isharar da cewa sun kai wancan hari ne a ranar 7 watan Oktoba a daidai lokacin da suke da bayanai cikakku na sirri cewa Isra'ila ɗin tana nema ta kai wa Hamas hari na musamman, suna ƙoƙarin su yi musu kwaf ɗaya, sai suka shammace su, su suka kai musu gabanin haka, kuma hakan ya ɗauki tarihi da hankali, harin da ba taɓa yin irinsa ba a duniya. Ba shakka ba taɓa yin irinsa ba kamar yadda ya faɗi. Daga nan ya ci gaba da bayanin irin nasarorin da suka samu da kuma taimako da suka riƙa samu daga Lebanon da Yemen da ainihin wato sauran yankuna irin su Iraki. A wannan ya gamsar da ku cikin abin da nake faɗi na haɗe waɗannan yakukuwa a matsayin yaƙin Falasɗina da Yahuda, ba mu masa take da yaƙin Isra'ila da Husi ba ko yaƙin Isra'ila da Lebanon ba ko da Hezbollah ba, muka haɗe su domin duka suna taimakon Falasɗinawa ne, kamar da kuka ji daga bakin Abu Ubaida, kamar da su kansu in sun kai harin suke cewa intisaran li Filistin ko wata magana makamancin haka. Alayi halin, Abu Ubaida ya ishara da su waɗannan ƙasashe suna taimaka musu, ya kuma yaba wa irin jarumtarsu da kafewar da suka yi wajen ba su taimako, wanda hakan ya bayi ga harba rokoki da jirage marasa matuƙa har sai da ta kai ga sojoji suna guduwa. Harin da aka yi wanda muka yi tsokaci akan sa jiya muka ce da ku ya yi kamar da harin 7 watan Oktoba. An ga yadda sojoji suka riƙa guduwa a gaban mutum ɗaya tal da ya kai farmaki, har ma ta kai ga wasu ɓuya a cikin banɗaki. Duka wannan yana nuna maka jarumtarsu da irin nasarorin da suka samu a wannan yaƙi. Haka zalika ya tsokaci game da irin kisan kiyashi da su Isra'ila suke yi da farautar shugabanninsu da jagoransu irin su Ismail Haniya, Hassan Nasrallah. Duka wannan inda zai dakatar da su, to ai da ba su ci gaba da sun kawo yanzu ba. An kashe Izzuddin Al-Qassam, hakan bai hana a samar da irin su Ismail Haniya da su Sinwar da sauransu ba. An kashe waye, an kashe waye, an kashe waye daga cikin bataliyoyinsu. Da haka duk sanda aka kashe musu shahidi ɗaya, to zai iya haifar da shahidai 1000, ɗan gwagwarmaya ɗaya na iya haifar da ƴan gwagwarmaya 10 da sauran maganganu waɗanda ya faɗa makamantan wannan.